Haka insha Allah subhanahu wata'ala, 'yan uwa, yau ci gaba da karatunmu shine bayani dangane da abin da ya shafi hukuncin karatun suratul Fatiha a cikin sallah. Bayan mun yi bayani dangane da du'aul istiftah, so a karatun Fatiha, kamar abin da muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewar la salata liman lam yaqra bi ummul Qur'an, babu sallah ga duk wanda yayi sallah ba tare da ya karanta Fatiha ba. Da haka matsayin suratul Fatiha a cikin sallah shine rukuni ne min arkani sala. Da haka duk wanda ya bar Fatiha bai karanta ta ba a cikin sallah, ko shakka babu sallarsa ba ta yi ba, sannan ko babu abin da zai gyara sallarsa. Abin da yake wajibi ne ko mustahabbi a cikin sallah shine in ka barsa zaka zo ka ainihin kabli ko wani abu. Amma duk wanda bai Fatiha ba to bai da sallah kwata kwata gaba ɗaya. Misali, ka zo ka kabbara ka yi sallah, sai da ka gama ka tuna baka karanta Fatiha ba, da haka baka da abin da zaka ka gyara sallah illa iyaka ka sake sabuwar sallah. Sannan kafin karatun Fatiha me ake? Ana yin ta'awuzi, ana yin basmala. Ta'awuzi da basmala a cikin karatun Fatiha na cikin sallah wajibi ne. Ana bayyanar da shi ne ko kuma ana ɓoye shi? A ɓoye ake, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Abu Hurairah ya tambaye shi, yake cewa Rasulullah, ra'aitu saqutaka fi salah, na ga yadda kake shiru cikin sallah, me kake cewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Da haka zaka yi ta'awuzi, zaka yi basmala, sannan ka fara karatun Fatiha. Sannan akwai wasu kurakurai da ake a cikin karatun Fatiha wanda ya kamata dukkan wani ma'abocin sallah ya yi ƙoƙari ya je ya karanta Fatiha a gaban malamin sa ya ji ta yi ko bata yi ba. Saboda wallahi in baka karanta Fatiha a cikin sallar ka daidai, ko shakka babu sallar ka tana cikin hadarin kin amsa. Amma idan ya zama na ka je ka koya, sai ya zama na kuskure aka samu a qada'ul lisan ko dai wani abu ko kuma wani harafi da baka iya faɗin sa, an koya ma kuma amma ka kasa faɗarsa, to sai Allah ya maka uzuri. Amma in baka koya ba, ya zama kawai kana jin karatun Fatiha ne kamar yadda limaman angoku suke a masallaci, to ko shakka babu tsakanin da Allah sallar ka tana cikin babban hadari. Muna roƙon Allah ka tsare mu. Yana daga cikin hadari mafi muni da ake a kuskure mafi muni da ake a cikin karatu baraka, an ce wai alhamdulillahi, la hawla wala quwwata illa billah. Ba wani alhamdulillah cikin Qur'ani, sai dai alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Za ku ji kawai ban karanta ta da ƙira'a ba, kawai na karanta ta ne haka. So amma in ka zo dole a ƙira'a za ka karanta ta, saboda ƙa'ida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole mutum ya yi karatun Qur'ani da ƙira'a, kuma mafi daɗin muryarka abin da yafi kamata ka karanta karatun Qur'ani da shi kenan. Da haka jama'a, a yi ƙoƙari da Allah a je a ƙara koyon karatun Fatiha sosai ga malamai.